Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Rikici ya ɓarke saboda waƙar Sambisa. Rikici ya ɓarke tsakanin mawaƙi Sani Liyaliya, wato ainihin mawaƙin da ya yi waƙar Sambisa, da waɗanda ke yin bidiyon waƙar na kamfanin 3SP da ke Jos, mallakin Abubakar S. Shehu. Ana zargin mawaƙin na jin haushin kamfanin ta yadda suke yin bidiyon waƙoƙinsa ba tare da saka sunan shi ba a matsayin wanda ke rera waƙoƙin. Waƙar Sambisa dai tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da suke tashe kuma ake sauraren ta da kallon bidiyonta a duk lokacin da aka sake ta. Duk da cewa da amincewar mawaƙin ake bidiyon waƙar, amma daga bisani sai mawaƙin Sani Liyaliya ya ga waƙar ta yi farin jini tun daga kashi ta farko, hakan ya sanya ya buƙaci a riƙa saka sunansa a cikin bidiyon waƙar. Kamar yadda sauran jarumai ke saka sunan mawaƙin da ya rera waƙar da suka yi ma bidiyo, amma sai suka yi watsi da maganarsa. Daga nan ya fara yi musu kallon kura da shan bugu gardi ƙwace kuɗi. A yanzu haka dai mafi yawancin masu kallon waƙar suna zaton Ibrahim Yamu Baba da kuma Zainab Sambisa su ne ainihin waɗanda ke rera waƙar a studio. Har ma idan aka faɗi sunan mawaƙin wasu na faɗin ƙarya ne, ba shi ya yi ta ba. A shekarar 2018 aka yi waƙar kashi ta farko. An sake yin kashi ta biyu a shekarar 2019. A wannan shekarar ta 2020 aka saki kashi ta uku. A yanzu haka mawaƙi Sani Liyaliya ya kammala sabuwar waƙar shi ta huɗu, Sabon Fuska, Rigimar Hanyar Sambisa, wadda kuma yanzu shi zai yi bidiyon waƙar da kansa, kamar yadda ya bayyana a wata hira da aka yi da shi.
Yanzu tun da ka ce akwai kashi na huɗu, biyar ko har zuwa ma na shida, ka shirya fitowa a bidiyo kenan?
Insha Allahu, ta iya yiwuwa ko na hudun ko na biyar ko na shidan za a ga fuska.